أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المصطفى صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa masu kallon wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce mu kuma ya raya mu ya ba mu ƙoshin lafiya. Muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mu musulmi masu ƙauna ga ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam. Kazalika muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bar mu a wannan ɓangare na harkar bincike da nazari akan itatuwa da ganyaye da furanni, har ma da abincin da muke ci da kuma kayan marmari, ta yadda za a sarrafa su su zama magani, su magance maka cuta iri kaza ko rashin lafiya iri kaza ko kuma jinya iri kaza. Bayan Allah, wannan shine aikin da muke yi, aikin da muka shahara a kansa, muka yi suna a kansa a wannan cibiya ta mu ta Dan Fodiyo Islamic Health Center. Bayan Allah, kar manta ma'aikin Allah alaihi salatu wasallam yana cewa khairun nasi man yanfa'un nasa, mafi alkhairi a cikin mutane shine wanda yake amfani da mutane. Wannan shi yasa muka zaɓi wannan ɓangare na harkar kiwon lafiya, amma a bisa nazari da bincike irin na addinin musulunci. Kada manta cewa Allah subhanahu wataala yana cewa bismillahir rahmanir rahim wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa hasara. Mun saukar daga alqur'ani abin da ke waraka ne kuma rahama ne ga mu'minai, amma babu abin da zai kare kafirai face taɓewa. Har ila yau al-Imam al-Ghazali hujjatul Islam yana cewa wa kullu ushbatin fil ardi nabitatun fiha sirrun min asrarillahi sabitatun. Duk wata ciyawa ko wani haki da ka gan shi a doron ƙasa, akwai sirri na musamman da Allah ta'ala ya ajiye ciki. To wannan shi yasa mu a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center binciken mu gaba kiɗi akan itatuwa da ganyaye furanni. Yanzu ma bayan Allah, idan kuna biye da mu, zan ba mu wasu itatuwa da wasu nau'i nau'i na abinci da nau'i nau'i na kayan marmari, wasu ma kayan miya ne da muke miya da shi, amma fa za su ba mu garkuwa akan wannan annoba da muke ciki. Ita kanta wannan annobar da muke cikinta a halin yanzu, idan kuna biye da ni bayan Allah, zan gaya mana wani nau'i na abinci, wani nau'i na kayan ganyaye da kayan marmari da irin yadda sukan taimaka wajen magance annoba kowace iri, da annobar da muke ciki yanzu da wacce ma za ta zo nan gaba. Amma yan wakara manta cewa cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center babban ofishinmu a cikin garin Kano yake. Muna nan unguwar Ɗorayi ƙarshen waya, Ɗorayi Karama, muna nan kusa da masallacin Juma'a. Kuma muna ba da magani ne akan rashin lafiya wanda ke da alaƙa da shafan aljanu, rashin lafiya wanda ke da alaƙa da sihiri, sammu, farfadiya, kulumboto, mutuwar ɓarin jiki, shan inna, rashin samun aure ga budurwa, rashin samun aure ga bazawara, rashin samun haihuwa ga uwar gida, rashin samun haihuwa a gurin amarya, ko rashin iya gamsar da iyali a wajen magidanci. A matsayinka na magidanci bawan Allah, baka iya gamsar da iyalanka, kila ma sun raina ka, ka zo ka same mu, mu baka magani, mu baka mafita da izinin Allah ta'ala, dan ka keci raini a cikin mai a cikin iyalanka bawan Allah. Yan uwa, har ila yau wannan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center muna da wani ofis a cikin garin Kano a can unguwar Rijiyar Lemo Tudun Bojuwa, muna nan daura da gidan Nasiru Ahali a nan jikin ofishin yan Hizba. Kamar yadda muke da wani ofishin kuma a cikin garin Kano a can unguwar Gama, wato Gama A, muna nan kan titin Audu Utai a kan titin sabuwar kasuwar Brigade kusa da makarantar Sasir. Har ila yau a cikin garin Kano, in ka je unguwar Badawa, nan ma a nan kan titin Dallatu a kusa da gidan Dallatu akwai wannan cibiya ta Dan Fodiyo Islamic Health Center. Bawan Allah, in ka je garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa, nan ma akwai cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, muna nan kan titin Kiyawa daura da babban asibitin kwanciya na garin Dutse. In ka je garin Gumel, muna nan kwanan Sultan Karkar jikin sabuwar tasha. Kazalika in ka je garin Katsina, muna nan ƙofar Kaura a nan kan titin Sharar 5 daura da farin masallaci a garin Katsina kenan. Kuma mutanen Nijar, ina ƙara faɗakar da ku cewa idan kun je nan cikin garin Yamai, muna nan wata unguwa mai suna Orange Plateau, gidan Sayyida Zahra.
Duka wannan gurare bayan Allah akwai cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, muna ba da magani akan rashin lafiya kowane iri. A Najeriya, in ka je garin Maiduguri, muna nan a kan hanyar Dala a jikin stadium, kudu da stadium wajen tashar doya kenan. A cikin garin Damaturu muna nan Gwange Junction akan hanyar Gashuwa kusa da ɗan Kano Store. To bayan Allah duka wannan gurare muna ba da magani akan kowace irin darura. A garin Sokoto muna nan ƙofa Atiku, daura da gidan Malam Ali gidan Kanawa, haka ma wato ainihin a cikin garin Katsina kamar da na riga na faɗa. To bayan Allah kana manta cewa na yi mana albishir cewa zan ba mu mafita musamman akan wannan bala'i da muke ciki na annoba da ta zama ruwan dare ga duniya da kuma mai zuwa ma nan gaba. Mu da ma ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam ya ce da mu li kulli da'in dawa, kowace cuta akwai maganinta. Hasali ma wasu larabawan ƙauye sun tambayi ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam, sun ce ya Rasulullah ana ta dawi, ya kai ma'aikin Allah, idan ba mu da lafiya ma ya neman magani? Sai ya ce me? Ya ce ta dawo ya ibadallah, ku nemi magani ya ku bayin Allah. Fa'alamu anna Allah ta'ala lam yanzil da'an illa anzalahu shifa. Ku sani Allah ta'ala bai taɓa sauka da cuta ba face ya sauka masa da magani. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya san maganin ya san shi, wanda bai san shi ba to bai san shi ba. To yanzu idan kuna biye da mu bayan Allah, zan ba mu mafita akan wannan annoba da muke ciki, wannan bala'i da ya zama ruwan dare game duniya har ma mai zuwa nan gaba. Da farko dai ga hadisi, ma'aikin Allah alaihi salatu wasallam yake cewa la yazalu qaumun yukhalifuna awamir Allah azza wa jalla illa anzal alaihim al-awba lam takun fi man qablahum. Mutane ba su gushe ba suna saban Allah, ana bijirewa dokokin Allah, ana fanɗarewa dokar Allah, ana saba shari'ar Allah ta'ala, face sai Allah ya sauka musu da al'auba, shine da'un, bala'i, masiba, annoba, lam takun fi man qablahum, irin annobar da ba ita a baya. Saboda haka abu na farko shine mu gyara zukatanmu, mu yawaita istighfari, mu yawaita yin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu yawaita yin zikirin Allah subhanahu ta'ala, mu raye masallatanmu da zikiri da salati da istighfari. To wannan shine magani na farko bayin Allah, shine maganin mu na me na farko. Na biyu kuma akwai itatuwa da kan taimaka wajen magance annoba kowace iri. Da farko akwai ushbatul ummi. Menene ushbatul ummi? Ita ce yakuwa, abu ne wanda ake miya da shi. A mun ɗauke shi kawai abinci ne, mu yi miya, mu sha miya, ko da kabewa ko da kayan yaji ko da daddawa ko magi, kawai a yi miya. Amma Allah ta'ala ya ajiye sanadari na magani a cikin ita wannan yakuwa, wanda wani yanki kamar ƙasashen Nijar da Sokoto da Kebbi ana ce mata sure. Sure. A Katsina, Kano, Maiduguri ana ce mata yakuwa. Wannan yakuwar da muke iba ganye ne, amma Allah ta'ala ya ajiye sirri a ciki. Me yasa Imam al-Ghazali yake cewa wa kullu ushbatin fil ardi nabitatun fiha sirrun min asrarillahi sabitatun? Duk wata ciyawa da ka ganta a doron ƙasa ko wani haki, akwai sirri na musamman da Allah ta'ala ya ajiye a ciki. Ita ma yakuwa Allah ta'ala ya ajiye sirri a cikinta. Bawan Allah, da za ka sami yakuwa a shanya ta ta bushe, a niƙe ta ta zama gari lukui tare da kayan ƙanshi a tawabil, kaman karawiya shine kimba, kaman ƙurunful shine kanumfari, kaman fulful aswad shine masoro, kaman zanjabil shine citta, kaman fulful giniya shine barkono ja. A haɗa su guri ɗaya an niƙe ya zama gari lukui da kuma yakuwan nan. Idan kana ɗiban ƙaramin cokali kana sha a cikin madarar shanu ko madarar raƙumi ko nonon raƙumi, bawan Allah, kai ko da a cikin shayi ne, amma a sa mishi madara, zai taimaka maka da kai da iyalanka wajen samun rigakafi akan annoba kowace iri. Daga ciki ko har da wannan annoba da muke ciki a halin yanzu, da ma annoba mai zuwa nan gaba. To wannan ya kuwa kenan. Abu na biyu kuma shine albanul abili, nonon raƙumi da kuma abawalul abili da kuma fitsarin raƙumi, dukkan su waɗannan magani ne. Ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam, ai an taɓa samun annoba shigen irin wannan tun a zamanin ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam. Wata al'umma annoba ya mamaye su na ƙuraje da soshe-soshe, ƙuraje suna farfashewa jikinsu, jikinsu ina zubar da magunya, ina zubar da ruwa.
Suka je gurin ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam, suka kai masa kukansa. Nan take ba su umarni, ce ku je ga wata riga can, ga gurin wasu makiyaya can masu kiwon raƙuma, ku je ku ce su taimaka muku da fitsarin raƙumansu. Wannan al'umma suka je wannan ruga ko kuma wannan makiyaya, aka taimaka musu da bauli fa ban Allah, bauli na raƙumi, ba nono ba, bauli suka sha, suka shafa a jikinsu. Duka wannan kuraje da wannan ƙarzuwa da wannan annoba sai ta warke, jikinsu ya zama lumai lafiya kalau. Har ma suka yi ta'addanci saboda jin daɗin wannan, suka yi ta'addanci suka kashe wannan makiyaya. Da ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam ya samu labari, me yayi? Su ma ya umarta cewa a yaƙe su. Aka yaƙe su, aka karkashe su, sannan aka dawo da wannan raƙuma gurin masu. To kuma bayan Allah, kun ga tun a zamanin ma'aikin Allah ashe ana yin amfani da mai da fitsarin raƙumi wajen magance annoba, cuta gama gari. To ko yanzu bawan Allah, idan ka sami fitsarin raƙumi, idan kana shansa da kai da iyalanka a kuma shafa a jiki, zai baka garkuwa, zai baka prevention, zai baka alwiƙaya, zai baka rigakafi akan fada cikin kowace irin annoba wacce muke ciki da kuma mai zuwa nan gaba. Wa kazalika hal in ka sami madaran raƙuma ko kuma nonon raƙuma, bawan Allah. Na uku akwai albasal wasumu, tafannuwa da kuma albasa. Wannan ma shine mai sauƙi, bawan Allah. Idan ka sami farar albasa da kuma tafarnuwa, a kirɓa a turmi ko a markaɗa a cikin blender, a matse wannan ruwa na wannan tafarnuwa da kuma albasa. To wannan ruwan sai a ɗan sa mashi garin citta da kanumfari, a ɗan ɗimama shi a wuta kaɗan, sai a sha cokali 2 da safe, cokali 2 da rana, cokali 2 da dare, da kai da iyalanka, bawan Allah. To da izinin Allah ta'ala wannan zai ba ku garkuwa da rigakafi akan fada cikin annoba kowace iri, annoba da muke ciki yanzu da kuma annoba mai zuwa. Na ƙarshe shine kazari. Menene kazari? Kazari shine bagaruwa. Bagaruwa dai da ake yin jima da ita, ‘ya'yanta. To ganyen bagaruwa ɗin, ganye al'auraq, ganyen bagaruwa shine ma'ana auraq al-kazari. Idan ana cin su a haka yadda yake, kawai ka tsinka daga jikin bishiyar bagaruwa, ka wanke, ka cika bakinka, ka tantamna, ka haɗe, ko kuma ka tsinko maka shi da yawa, a niƙe ya bushe, a niƙe shi ya zama gari lukui. Wannan garin a ringa shansa a cikin madara ko cikin zuma ko kuma cikin nono ko kuma cikin shayi. To shi ma wannan zai ba da garkuwa, yan uwa, akan fada cikin annoba kowace iri wacce muke ciki yanzu da wata ma mai zuwa. Yan uwa, duka waɗannan abubuwa da na faɗa dukkaninsu akwai garanti a kansu, ma'ana tabbas ne an jarraba an ga dacewarsu. Amma lokaci ba zai ban dama in ci gaba ba, dole in dakata nan. Bayan Allah, nan gaba zan ci gaba da yi mana bayani akan abubuwan da za mu jarraba mu gani domin samun rigakafi akan fada cikin annoba kowace iri. Bayan Allah, masu neman saduwa da mu a sami cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, ko dai a garin Kano a nan unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya Ɗorayi Karama, muna nan kusa da masallacin Juma'a, ko kuma a garin Kano a can rijiyar Lemo Tudun Bojuwa, muna nan daura da gidan Nasiru Ahali a nan jikin ofishin 'yan Hizba, ko kuma a garin Kano a can unguwar Gama, wato Gama A, muna nan kan titin Audu Utai a kan titin sabuwar kasuwar Brigade kusa da makarantar Sase, ko kuma a garin Kano a can unguwar Badawa, muna nan kan titin Dallatu kusa da gidan Dallatu, ko kuma a garin Dutse muna nan kan titin Kiyawa daura da babban asibitin kwanciya na garin Dutse, ko kuma a garin Katsina muna nan ƙofar Kaura a kan titin Sharaf 5 daura da farin masallaci, ko kuma a cikin ƙasar Nijar muna nan garin Yamai, wata unguwa mai suna Orange Plateau, gidan Saida Zahra. Bayan Allah, muna ba da magani ne akan cuta kowace iri, shafan aljanu, sihiri, sammu, farfadiya, taɓin hankali, rashin samun aure ga bazawara, rashin samun aure ga budurwa, rashin samun haihuwa, ko kuma rashin ƙarfi a gurin magidanci, ko kuma cutar da ake yayatawa cewa ba ta da magani a duniya. Duka muna ba da magani, muna ba da magani kuma a warke da izinin Allah ta'ala. Bayan Allah, ana kiran lambar waya kamar haka: akwai 08067272451 da kuma 08023633128, sai kuma 08035596017.
Sunana Abdullahi Idris Muhammad, ni ne shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, sarkin malamai kuma garkuwar matasan Najeriya baki ɗaya. Nake cewa sai mun ganku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam kogin iyo,